Gwamnatin jihar Bauchi ta yi alƙawarin marawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars baya domin samun nasara a wasannin da za ta buga na nahiyar Afirka, gasar cin kofin Confederation Cup. Kwamishinan harkokin wasanni da ci gaban matasa na jihar ta Bauchi, Alhaji Adamu A. Manu, shine ya bayyana hakan lokacin da ya karɓi bakuncin shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, Siraji Sha'ibu Yahaya Jambula, ofishinsa a garin Bauchi. Manu ya bayyana jin daɗi inda Kano Pillars ta zaɓi filin wasa na Tafawa Balewa da ke garin Bauchi a matsayin wurin da ta dinga buga wasanninta na gida a gasar cin kofin na nahiyar Afirka. A nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar ta Kano Pillars, Alhaji Siraji Sha'ibu Yahaya Jambul, ya ce sun zo garin na Bauchi ne domin su nemi amincewa daga gwamnatin jihar Bauchi su fafata wasanninsu na gasar ta Confederation Cup. Ya kuma tabbatar da cewa sun zaɓi Bauchin ne domin tsohon tarihin alaƙa da take tsakanin jihar Bauchi da jihar Kano. Bayan rasuwar tsohon shugaban ƙungiyar tallafawa cigaban harkokin wasanni tun daga tushe Yusfon na jihar Jigawa, Alhaji Yahaya Muhammad Bik, reshen na Yusfon na jihar Jigawa ya ba da sanarwar naɗa Alhaji Ibrahim Babangida Umar Gantsa a matsayin wanda zai maye gurbin marigayin. Sakataren ƙungiyar reshen jihar Jigawa, Alhaji Abdullahi Ringim, shine ya tabbatar da hakan ga manema labarai, yana mai cewa an zaɓi Gantsa ne bayan cikakkiyar tattaunawa tsakanin masu ruwa da tsaki da suka shafi, kuma za a ƙaddamar da shi a nan gaba kaɗan ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar ta Yusufan na ƙasa kuma mataimakin gwamnan jihar Kano, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, a wani lokaci na gaba. Ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, tsohon ɗan wasan Super Eagles Odion Ighalo, ya ziyarci birnin Dubai na haɗaɗɗiyar daular Larabawa, inda nan take ya siyi sabuwar mota ƙirar shekara ta 2020 ta Rolls Royce, wanda kuma rahotanni suka tabbatar da cewa ya siyi motar ne akan kuɗi dala miliyan 545, kwatankwacin kuɗin Najeriya naira miliyan 210,730.